Yanzu ku yi haƙuri, halin da muke ciki, in ka ɗauki da yawa majalisi inda suke yin maulidi, za ka ga suna kawo tarihance-tarihance na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wallahi azim cikin 100 80 tarihin da ake kawa na annan Muhammad sallallahu wurin maulidi na ƙarya ne, duk bisa inganta ba. Cikin 100 nan ake tusa irin wannan, kaji ana ƙago wasu karamomi na annan Muhammad sallam wanda baka taɓa jin su ba, wanda sun saba ma ayoyin Qur'ani da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi annabi Muhammad sallam yana da daraja cikakka wanda bai buƙata ka ƙara ko ka rage da wani abu. Allah ya gama mishi ni Allah yake ce mishi inna fatahna laka fatahan mubina. Duk wani alkhairi da kake tunani Allah subhanahu wata'ala ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bai buƙatar in so kake a san shi sai ka mai ƙarya, bai buƙatar in zaka kare annabi Muhammad sallam sai ka kawo wani tarkace dan wai mutane su so annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da makamantansu. Wanda asali hakikanin sa annabi Muhammad sallam, ku ya haƙuri ƴan uwa, Alfazazi in ba na manta ba yake cewa wai alamar sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya ce wa alamati muhabbatihi bi ittiba'u sunnatihi. Alama kana sa annabi Muhammad sallam shine a ganka kana koyi da sunnar shi. Duk abin da aka ce ma annabi ya ce ka tai kai wannan abin shine sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da aka ce ma annabi ya hana, ka hannu da wannan abin shine asali so. Yanzu ka kaddara matarka ta gida ta ce ma tana son ka, amma ka ce kana son ta dafa ma kaza, ta ƙi dafa wannan abin, ka yarda tana son ka? Ka ce mata kar ta hita, ta hita, ka yarda tana son ka? Zaka ce ai duk mutumin da ke son ka shine ke biyayya ma umarninka. Haka nan ne uwa. To kai ka ce kana sa annabi Muhammad sallam, amma an ce annabi ya ce a bar gemu, ka aske naka. Ka ce kana sa annabi Muhammad sallam, annabi ya ce a kama hannu cikin sallah, ka ki kamawa. Annabi ya ce ai kaza, ka ce ba kai, kuma ka ce kana sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa annabi Muhammad sallam shine bin sunnar shi, da'atuhu fi ma amara. Duk abin da aka ce ma annabi Muhammad sallam ya ce ka liƙe ido, kakka diba hanyar ya take, kawai ka faɗa. Wa tasdiquhu fi ma akhbara. Duk abin da annabi Muhammad sallam ya ba da labari, ka yarda da wannan abin, ko hankalinka ya ɗauka ko ba ya ɗauka ba, ba dai annabi Muhammad sallam ya ce ba, to an gama. Sai ya ce mi wajtinabu ma naha anhu. Duk abin da aka ce ma annabi Muhammad sallam ya hana, ka ƙaurace ma wannan abu. Duk abin da aka ce ma annabi ya yi tsawa kan shi, ka rabu da wannan abin. Mun fahimta yan uwa, wanda mu kuma diya daga cikin ahlus sunna zaka ga suna yi ma wasu kara su yi watsi da magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da'awar sunna, amma sabida wani a cikin gidansu ko wani mai gidan shi a ma'aikata ko alhajin shi a shago ba hanyar su guda ba, yana ji ana caccaka sunna zai ce ha babu ko bi abin duk dai sabanin fahimta ne ba, kuma ƙarya ce yake shi da kanshi ya san ai annan Muhammad sallam cewa wa inna aw iyyakum, ko dai Musa annan Muhammad sallam ko ku su Abi Lahabun ala hudan, ɗayan mu na kan shirya, aw fi dalalin mubin, ko kuma ɗayan mu na kan bata. Dole ba zai taɓa haɗuwa ba, wancan yana cewa kaza, wancan yana cewa kaza, kuma a ce dukkan su ɗaya ne. Dole sai dai ko annan Muhammad sallam ke kan gaskiya ko kuma wa'ancan. Mun fahimta yan uwa, shi yasa Imam Malik ake zo ana ce mai.